Mijin Matacciya, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da hasken wayar shi ta hannu yayi amfani, wacce ke cikin aljihun gaban rigarsa. Can ya hango su kwance saman gado, sun yi kai da ƙafa. Sake lumshe idanuwan shi yayi, sannan ya soma takawa a hankali har ya isa gaban gadon. Ƙamshin ɗakin nata sai ya ji ya bambanta da irin wanda falon nata ke yi. Bai tsaya kallon ta ba, yayi abin da ya kai shi kawai, wato kallon shalelansa Aryan. Ita kam gaba ɗaya lulluɓe take da bargo tun daga ƙafafuwanta har zuwa kanta. Don haka babu abin da zaka iya gani a tare da ita. Saɓanin Aryan da dama tun can asali baya son a lulluɓe shi idan yana bacci, sai ko idan baccin nasa yayi nisa. Shafa fuskar Aryan ɗin yayi, sannan yayi kissing ɗinsa a goshinsa, shi ma ya lulluɓe shi. A hankali ya juya ya fita daga cikin bedroom ɗin, amma can ƙasan ran shi wani daɗi ne ke ziyartarsa ganin irin kulawar da Hanan ke bawa Aryan. Allah sarki, ashe ya ɗauki haƙƙin yarinyar ne. Da har a da ya fara zargin ko ita ce ke takurawa ɗan gaban goshin nasa, ashe ba haka ba ne, ita taya shi ma son shi take yi. Zuciyar shi fes ya bar gidan ya nufi tsohon gidansa, inda ƙarfi da yaji can yake rayuwarsa shi ɗaya. Wanka ya fara yi, sannan ya haɗa kofi ya sha. Duk jikinsa jinsa yake yi yana yi masa ciwo, kamar wanda ya wuni yana yin aikin ƙarfi. Shi yasa ma yau bai samu zarafin yin tsayuwar dare ba. Kawai dai ya zauna ya karanta abin da ya sawwaƙa cikin littafi mai tsarki. Daga nan yayi alwala ya kwanta. Su Hanan kuwa babu wanda cikinsu ya san cewa wai Khalil ya zo gidan. Sai da suka fito da safe sannan suka ga tsarabar da ya kawo musu a daren jiya, wato fura da nono, sai fruit kala-kala, har da apple, mango irin manya-manya ɗin nan. Har yau Umma Barira bata san cewa ba a gidan yake rayuwarsa ba, kuma bata san akwai wata a ƙasa a tsakaninsu da Hanan ba. Da za ta tsawatar musu kuma ta ɗauki mataki a kansu. Yau ita dai Hanan da farin ciki ta tashi. Ruwan wanka ta haɗa wa Aryan, sannan ta ɗauke shi, duk da bai tashi ba, ta nufi cikin toilet da shi. Tana saka shi cikin bahon wanka mai ɗauke da ruwan ɗumi, ya buɗe manya-manyan idanuwansa irin na uban shi, domin babu ta inda ya bar baban shi a kamanni. "Mommy, good morning cutie." Kwantar da kanshi yayi a cikin ruwan nan. Ta yi saurin riƙe shi tana dariya. A haka ta yi masa wankan suka fita. Direct ɗakin shi ta wuce da shi domin shirya shi. Sai da ta fara jona masa wayar shi a cikin caji, sannan ta zauna ta shafa masa mai, ta fesa masa turare, sannan ta saka masa uniform. A hankali take taje masa kanshi, wanda ke matuƙar bata sha'awa. Oh, duniya kenan, Allah baya barin wani dan wani. Yanzu gashi shi Aryan uwar ta tafi ta bar shi, bai ko santa ba. Shi yasa Bahaushe ke cewa ɗa na kowa ne, saboda sai ka haife shi amma baka mora ba, wanda zai mora daban. Insha Allah ta yi wa kanta alƙawarin kula da rayuwar Aryan, ko don lalurar da ke tattare da shi. Kuma insha Allah za ta so shi, za ta kula da shi fiye da yadda za ta kula da ɗan cikinta. Ƙasa suka sauka, ta bashi breakfast yana ci. Sai lokacin Umma Barira ta fito. Ganin su cikin shiri suna karyawa yasa ta yin murmushin jin daɗi. Sannan cikin farin ciki ta ce, "A'a, ɗa da uwar har an shirya ne an fito?" "Wallahi kuwa Umma, ai idan muka zauna sanya sai mu makara a zo ana tare mu." "A gaskiya kam, kai ɗan albarka, yau babu magana ne? Zan fa daina mijin da kai. Ai sai mu ma mu samo wata Umma." Dariya suka yi dukkaninsu cike da raha. Suka raɓa bayan Aryan ya gaisa da abban shi wanda ke can gida kwance har lokacin bai fita ba, saboda gajiyar daren jiya bata sake shi ba har yanzu, shi yasa bai bar gida ba sai ƙarfe 10. Mujahid ya jima yana jinyar son Hanan a cikin zuciyarsa. Kullum bai da aiki sai dai ya tisa hotonta a gaba yana kallo. Duk ya bi ya susuce, ya fita hayyacinsa. A da ya zaci zai iya daurewa, ashe abin ba haka yake ba. Sai yanzu Ya gane gaskiyar son da yake yi mata. Kullum idan ya ga saƙonta sai ya ji kamar ya mayar mata da amsa, domin yanda take ji shi ma fa hakan yake ji a cikin ransa, ko ma fiye da haka. Nan dai zuciya ta soma zuga shi akan kawai ya fara kula Hanan su je su yi rayuwarsu. Gashi akwai 'yar uwarsa mai son shi Sumayya, amma shi hankalin shi baya kanta, yana kan Hanan, kuma ta jima tana son shi tun yana jami'a. A gidansu take, kasancewar shi kaɗai ne a wurin iyayensa, shi yasa suka ɗauki Sumayya suka riƙe ta. Zaman asibitin da yayi ma tare suka yi jinyarsa da Mami, amma har ya fara samun lafiya baya sakar mata fuska, saboda shi fa ba son ta yake ba. Yau ma yana zaune a falon shi yana kallon hoton Hanan. Sumayya ta buɗe ƙofa ta shigo, tana sanye da Arabian gown maroon colour. Sake haɗa rai yayi kamar ya ga mutuwarsa, domin a duniya ya ƙi jinin wannan yarinyar Sumayya. Kayan breakfast ɗin da ke hannunta ta ijiye masa, tana sussunkuyar da kai alamar jin kunya. "Yaya Mujahid, ga breakfast ɗinka," inji Mami. Sannan ta ce, "Ta ce wai ka daure ka kai ni school." Idan kujerar da yake ta amsa, to shi ma ya amsa mata. Ta fi minti 5 a tsaye a wurin bai ce mata uffam ba. Daga ƙarshe ya ja wani dogon tsaki ya wuce cikin bedroom ɗin shi ba tare da ya ko kalle ta ba. Jagwab ta tafi ta zauna bisa kujerar da ya tashi tana dafa kanta wanda ya fara sara mata. Wasu hawaye ne suka shiga kai kamo akan kumatunta, wanda ko tantama babu na baƙin ciki ne. Ina ma tana iyawa da ta cire son Ya Mujahid daga cikin zuciyarta, amma ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba, tunda ba ita ta ɗora wa kanta ba. Lokaci ƙanƙani shaƙuwa da soyayya mai tsanani ta shiga zukatan Hanan da Aryan. Yanzu yaron ya saba da ita sosai, kuma yana sakewa da ita kamar Umma. Dukkan al'amuransa waɗanda a da Umma ce ke yi masa, a yanzu Hanan ce ke yi masa. Ita ce wankansa, shirya shi zuwa makaranta, yanke masa farce, ita ce ke bashi abinci a baki yanzu. Komai ita take yi masa, kuma har cikin zuciyarta yanzu tana son Aryan kamar za ta lashe shi don so. Shi ma Aryan ɗin yanzu ya shaƙu da ita, komai ita yake nufa. A yanzu kam tana jin daɗin zaman gidan fiye da farkon zuwanta. Dama gida ne babban gida, babu abin da babu na fannin more rayuwa. Babu ce kawai babu a gidan, amma komai da ka sani akwai shi. Ga swimming pool, ga wani ɗaki mai ɗauke da kayan motsa jiki, ga labirari babba mai ɗauke da littattafai iri-iri. Can ta ƙofar baya kuma idan ka bi akwai haɗaɗɗen garden don ɗebe kewa mai ɗauke da tsuntsaye a ciki, ga abubuwan shaƙatawa wurin. A gaskiya gidan akwai abubuwan ɗauke kewa da kaɗaici. Sai dai har lokacin tana kewar gida, don duk bayan kwana bibbiyu take kiran Mama da Abba su gaisa. Shi kuwa Yaya Shamsu kusan kullum suna haɗe ta online. Har tsawon wannan lokacin Khalil da Hanan ba su taɓa ganin juna ba, saboda shi baya shigowa gidan sai sun yi bacci, kuma idan ya je ma iyakar shi ɗakin Aryan, da ya je ya gan shi zai tafi. Idan kuma a waya ne tashi Hanan take yi ta bar wurin. Amma a tsakaninta da Aryan yanzu akwai ƙauna mai girman gaske, don har shi Khalil ɗin ya fara fuskantar hakan, saboda komai sai ya ji Aryan ya ce Momi ce ta yi masa. Idan abu ya ci sai ya ce ita ce ta bashi ya ci. Tsakaninsa da ita sai dai ya ji sunanta a bakin Aryan, amma ko a waya bai taɓa jin muryarta ba. Ita ma haka, shi kuma dama ba mazauni ba ne, yau yana wancan gari gobe yana wancan ƙasa. Tana kwance a ɗakinta bayan ta idar da sallar la'asar, tana karanta wani novel ɗin Turanci. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi ga karatun da take yi, ta ji Aryan ya faɗa kanta. Ajiye wayar ta yi tana rungume shi jikinta. "Cutie, what happened?" Kiss ya yi mata a goshi sannan ya rungume ta. "Uncle ya ce ba gobe ba wata goben birthday ɗina, kuma Uncle Zaid zai zo ya kai mu aje a yi party." "Wow, my boy zai ƙara girma." Rungume shi ta yi tana tambayar shi me ya fi so wanda za ta bashi a matsayin gift. Da yake yaro akwai shirme, wai sai ya ce cake yake so. Dariya tayi tace insha Allah zata yi masa cake. Khalil kuwa washe garin ranar ya tafi ƙasar Italy. Kuma a ranar da yamma sai ga Zaid ya zo, saboda wai shine zai kai Aryan wurin birthday ɗin shi idan ranar ta yi. Sai yau Hanan ta taɓa ganin Zaid, saboda ranar bikinta bata samu damar ganin sa ba. Tana ƙunshe cikin mayafi. Tunda Aryan ya ga Zaid ya maƙale masa, suna ta tafawa da yin games kamar wani abokinsa. Shi ma Zaid yana da haske, amma ba sosai can ba. Kana dai ganin sa kaga Bafulatani. Gaba ɗaya tana ta tunanin abin da ya dace ta ba wa Aryan a matsayin birthday gift ɗin shi, amma ta rasa me zata bashi. Daga ƙarshe sai dai ta tura wa da Khalil text message. "Ina son zan fita zuwa supermarket ni da Aryan." Shine abin da ya ga ta turo masa. Lokacin da ya ga saƙon nata yana ɗaki ya idar da sallah. Reply ya tura mata. "Me ake yi a supermarket ɗin? Ki kular mun da yaro, saboda ban fiye barin sa yana fita anyhow ba." Yana gama tura mata ya kira Zaid ya ce ya kai su supermarket ɗin. Sannan dan Allah ya kula masa da Aryan sosai. Shiryawa Hanan ta yi, ta sha baƙar doguwar riga mai stones, ta yi rolling mayafinta, inda Aryan da Zaid ke jiranta. Umma suka yi wa sallama sannan suka tafi supermarket ɗin. Duk abin da Aryan ke so barinsa ta yi ya ɗauka, sai da ya gama jidar abubuwan da yake so. Sannan ta je wurin biya ta ciro ATM card ɗinta ta ba su. Suka cire kuɗinsu ta POS. Duk kayan ciye-ciye da zaƙi Aryan ya ɗiba, don har da su ice cream. Daga can kai tsaye gida suka wuce. Dama Khalil sai kiran Zaid yake a waya yana tambaya ya ji ko sun koma gida, saboda shi duk lokacin da aka fita da Aryan hankalinsa baya kwanciya har sai ya ji sun koma gida. Washe gari ya kama ranar birthday ɗin Aryan, kuma tun safe Zaid ya fita ƙarfe 2. Ya kira Aryan a waya ya ce wai momin shi ta shirya shi, zai zo masa da kayan da zai saka. Suna bedroom ɗin shi bayan ta yi masa wanka. Zaid ya shigo ya kawo masa wasu tsadaddun kaya. Shi ba yadi ba kuma ba shadda ba. Ya sha ɗinki na musamman. Kalar kayan ash colour ne, amma an yi masa kwalliya da baƙi. Ga takalminsa shi ma baƙi. Aryan ya yi kyau kamar babu gobe. Ita ma Hanan shiryawa ta yi cikin doguwar riga mai shegen kyau ja, ta yi rolling kamar abin shiri. Sai kuma mararta ta fara yi mata wani azababben ciwo. Dole sai haƙura ta yi ta ce su je. Zaid ne ya ɗebe su a mota banda Umma. Ita kam cewa ta yi a dawo lafiya. Daga Zaid sai Aryan suka tafi. An shirya party cikin wani ƙayataccen hall mai masifar kyau. Hall ɗin ya sha decoration ta ko'ina, ga cakes nan manya-manya wurin guda huɗu, kowane kalar shi daban, amma a jiki an rubuta HBD Aryan. Yara da manya da ke wurin kwata-kwata ba su fi guda 10 ba. Nan aka yi aka gama, saboda Khalil yana ta yi wa Zaid waya akan kar su yarda su kai dare. Shi yasa ana yin magariba suka tashi. Bayan an yanka cake an ci an sha har suka dawo. Hanan na kwance a ɗaki tana fama da kanta. Sai da ta ji dawowar su ne ma sannan ta samu ɗan ƙarfin fita don ganin gift ɗin da aka kakkawo wa Aryan waɗanda ke zube a falonta. Zaid ya shigo da su. Gift ne sama da guda 10, kowanne an yi wrapping ɗin shi da wrapping sheet mai ƙyalli. Sannan ga manya-manyan cakes ɗin shi nan, wasu an yanka wasu kuma ko taɓawa ba a yi ba. Banda sauran snacks da drinks. PA ne ya zo falon ƙasa ya kira Zaid ya bashi wani sunƙumemen gift ɗin, shi ma an yi wrapping ɗin shi, wai in ji oga, wato Khalil. Hanan na zaune da Aryan a kan cinyarta suna cin cake Zaid ya kawo saƙon. Ita ce ta fara buɗewa gift ɗin Khalil ɗin tana cewa Aryan, "Bari mu fara ganin na Daddy ko?" Da wani ɗan ƙaramin greeting card ta fara cin karo, wanda a jiki aka rubuta "Happy birthday to you, my son." Murmushi ta yi bayan ta gama karanta masa. Wani babban enlargement ɗin hoto ta gani Mai ɗauke da hoton Aryan a tsakiya yayi kyau sosai. A jiki an rubuta HBD.